Masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Kannywood a yau, shirin da yake tattaunawa da jarumai, mawaƙa, masu bada umarni da masu kula da hada-hadar shiri wato producers, duk daga masana'antar ta Kannywood. A wannan makon shirin ya samu baƙuncin Hajiya Zulai Bebeji, wacce aka fi sani da Mama Zulai. Barka da zuwa.
Masha Allah, barka dai.
To masu kallon mu, ga mu ga Mama Zulai, ku biyo mu domin ganin yadda tattaunawar tamu za ta kasance. Shin masu kallo za su so su san wace ce Hajiya Zulai?
Alhamdulillah, masha Allah. Da farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah wahdahu, assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'ad. Masu kallon mu da sauraron mu, ina kare mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mama Zulai, shin masu kallo za su so su san wace ce Mama Zulai?
To alhamdulillah, kamar yadda ike sunana Zulaihatu Abdullahi Aliyu Bebeji, wacce aka fi sani da Hajiya Zulai Bebeji. Wato Tasidi a uku so uku, Yaya Hanne a shirin Kishiyata. Masha Allah, kuma producer mai kamfanin Bebeji Film Production.
To Mama Zulai, gashi an ɗauko shimfiɗa, an ɗauko, ya aka yi aka samu kai a masana'antar Kannywood, duba da yadda masana'antar take ma tukunna?
To, shi dai falillahi alhamdu, shi duk bawa baya ƙetare ƙaddararsa. Kamar yadda Bahaushe yake cewa tun ran gini, ba ma dai zan ƙarasa ba. Yauwa, tun ran da aka halicci bawa aka busa masa rai a cikin mahaifiyarsa, duk abubuwan da zai kasance a rayuwarsa an riga an gama rubuta shi, an tsara shi. Idan ka zo kawai ɗorawa za ka yi. Ba na mantawa duk sanda aka yi hira da ni ina yin wannan bayanin. Sanda aka fara fina-finan Hausa a Kano. Domin ni ba da wani gari da ya wuce Kano, 'yar Kano ce, tunda na taso a Kano nake, ni ban taɓa barin Kano na wani adadin lokaci ba in ba ko da na ɗayan zauna a Saudiya na shekara 2 ba. Yauwa, to shine nake gaya miki kamar lokacin da aka yi fim ɗin Samodara, wannan waƙa ta Samodara, na ce iko sai Allah, na ce a Kano dinga salati da sallallami, na ce ƙato namiji ya dinga waƙar Samodara. To da yake bawa ya kiyaye al'amarin Ubangiji. Iko sai Allah, a cikin abin da bai fi shekara 2 ba tsakani da wancan abin, tsadin sai ga nan tsince ni wani dalili. Kin san mu mata galibi abin da yake haddasa mana mummunan ɓacin rai bai wuce lamarin aure ba. Saboda gaskiyar magana ni rayuwata, tsawon rayuwata a aure ya fi tsawon ƙuruciyata, saboda ni kwata-kwata shekara ta 13 aka yi min aure. Iyaka ta firamare. To amma daga bisani ni da kaina na dinga ɗan ƙara buɗe karatun zamani ƙwarai da gaske. To wannan ɓacin rai da na tsinci kaina a cikinsa, sai ne wani abu irin kamar ko in huce haushi, na ce wannan harkokin ma da ake cewa ai mutane kaza kaza, na ce to ni fim ɗin ma zan shiga. Shikenan, ni kuma jagora ta a harkar fim, mujallar fim. Akwai mujallar fim da ake yawan siyarwa lokacin, ni ina jin wacce na siya ma ta min jagorancin nan, ina jin ni ko naira 7 na siye ta ne kusan 2001 to 2. Yawwa, kin ga kusan shekara 20 kenan kusan da ɗaya. Ai kin ga a shekaru na ma aka kwashe wannan, ai kin ga sannan kamar kusan da ƙuruciya. Da ƙuruciya dai shekara a shekaru na a kwashe 20 a koma baya. Ai kin ga kamar da kusan da ƙuruciya. To shikenan haka aka ɗan fara je kinan, je kinan, je kinan. To falillahi alhamdu, Kitip kamfanin da na fara zuwa, sai Allah ya sa da rabon ba sai na sha wahala ba zan fara. Dan ni na tarar da script ɗin labarin, ba shi ya tarar da ni ba. Na zuwa na tarar akwai script ɗin, sai aka ce to ai za ta dace da Matar Sani Mai Iska. Shikenan sai aka yi casting ɗina a fim ɗin Ƙudura. Ba na ƙetare wannan fim ɗin, duk sanda aka yi hira da ni ina labarinsa, saboda fim ne wanda yake shine kusan aka fara ɗora min kyamara a kansa. Kuma ban fi sati irin ko sati 3 ban yi da shiga ba.
Aka ɗora ni, aka yi casting ɗina a cikin wannan fim. To yanzu abin da zai baki al'ajabi a cikin wannan fim na Ƙudura, Allahu akbar, daraktan fim ɗin, Allah ya rahama masa, Oga Tijjani Ibrahim, ya rasu. Producer Tijjani Paris, yayan Rabi'u Zakin ne, shi ma ya rasu. Jaruman da muka taka rawa a cikin aikin akwai Hajiya Amina Garba, Mama Dumba, akwai Hauwa Ali Dudu, yawwa, akwai Zulkifili Muhammad, akwai Aminu Ali Kwai Abaka, akwai Ahmad S Nuhu, duk sun koma ga Allah. Ba abin da zamu ce sai dai Allah ya rahama musu. Kamar yadda muke wannan bayani a kansu, mu ma haka wata ran za a yi bayani a kanmu. Ubangiji Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ya kyauta namu zuwa.
Amin, amin. To Mama Zulai, kasancewar ki uwa a cikin masana'antar nan, shin ya kika tsinci masana'antar da kika shigo? Duba da yadda da yawa ana yi musu kuɗin goro cewa kamar yadda ke ma da farko kika yi kuɗin goro cewa wannan abu bai dace ba, shin da kika shiga ya kika ga masana'antar?
To ai kin gane ne, shi baka gane abu sai ka kusance shi. Yauwa, abin da ake cewa san raƙumin yara, suna daga nesa suna hango shi kamar abin nan da ya matso kusa da su sai su firgita. To kuma wani abin kana hangen shi ba mai kyau bane, sai ka matso da shi sai ka ga irin tunanin da kake a kansa ashe ba haka bane. Harka ce, sana'a ce ta neman rufin asiri. Ba na gushewa idan zan yi hira ina taɓo kamfanin Sarauniya. Aminu Muhammad Sabo shine daraktan kamfanin Sarauniya. Allah ya rahama masa. Mutane ne mutanen kirki. Idan kuka je da na je kamfanin su, abin da suke mana huɗu ba, ku riƙe wannan sana'a ce, kuma ba ma fatan ku ta yi kamar yadda kuke auren ku ne ya mutu kuke neman me za ku riƙe kanku. To saboda haka ku ɗauke ta sana'a ce, amma ba ku ta yi ku ta yi ba, ku riƙe ta kamun duk wacce Allah ya fito da miji ta yi aurenta. To a irin tsarin da muka shigo kenan a wancan lokacin. Ai magana ce ta Allah. A wannan lokacin kana yi ne don ka riƙe kai maganin wasu buƙatunka. Yau ka ɗan yi ɗan wani lokaci, saboda mace ta fito bazawara ce, ai tana da ɗan abubuwan da za ta yi wanda za ta riƙe kanta ba tare da ta ɗora kowa nauyinta ba. To a wancan lokacin haka muka ɗauki harkar fim.
To duba da cewa kun ɗauke ta sana'a, to ya za ki kalli waɗanda suke cewa su kuma sun ɗauke ta sha'awa, wasu kuma su ce faɗakarwa, wasu kuma su ce tun suna yara suke da wannan ƙudurin? Shin ke ta fannin ki ya za ki iya faɗin wannan?
Ina jin ki, ko kin tsaya?
Na tsaya.
To alal haƙiƙa duk irin al'amura na rayuwa, duk wanda kika ga yana yi akwai wani dalilinsa. Akwai wani tasowa zai gidansu 'yan kasuwa ne, dama ya taso akan kasuwanci. Wani gidansu malamai ne, ya taso akan karatu. In ya bar wannan abin zai iya yin wani abin, amma wancan dama babu zancen wani dalili ko ra'ayi, abin da ya taso ya gani kenan ana yi a gidansu. To fa lillahi alhamdu, harka ta Kannywood, duk wanda kika gani a ciki dole a cikin uku ki same shi da ɗaya. Kamar yadda ake faɗa ɗin, wani na gani ana yi ya bani sha'awa, ni ma bari in shiga a dama da ni. Wani bari in shiga saboda buƙatar in nemi kuɗi in samu rufin asiri. Sana'a kenan ya ɗauke shi. Wani kuma akwai wani abinsa da yake yi a ɓoye. Wannan sai ya zame masa riga, sai ya zo ya raɓa da an yi magana fim yake yi, amma riga ya zame masa. To dole ukun nan, to sai kin samu kowanne daga ciki, ba za ki rasa dalilai guda ɗaya a cikin ukun nan ba.
Mama, kasancewar ki uwa a masana'antar nan, shin yadda al'umma ke muku kuɗin goro ba sa la'akari da cewa akwai iyaye a masana'antar, akwai malamai, akwai waɗanda su cin abinci ne ya kawo su masana'antar? Shin ya wannan alƙalancin da al'umma suke muku kike jin shi a ranki? Amma bari idan mun dawo za mu ɗora. To masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora.
Ƙayataccen shirin namu na Tozali a yau, shiri ne da ake haskawa daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis. Shi wannan shirin shiri ne da yake ɗauke da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Shiri ne wadda a ciki za ku iya samun fannin namu na ƙwalliyar zamani, shirin namu na fitattu 10, Shirin namu na Muleka Mujallar Tozali, muna da kuma wato shirin girke-girke inda muke kawo muku girke-girke daga wajen ƙwararru masu girki. Ana haska shi shirin Tozali a yau daga ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9:30 na yamma a duk ranar Litinin zuwa ranar Alhamis.
Barkanmu da dawowa inda muka tafi hutun takaitaccen lokaci. Kar ku manta muna tattaunawa ne da Hajiya Zulai Bebeji, wacce aka fi sani da Mama Zulai. Mama, kafin mu tafi, na tambaye ki akan kasancewar ki uwa kuma a cikin masana'antar nan. Don za a iya cewa abin da al'umma suke cewa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza a masana'antar, shin yaya abin kike jin shi?
To, a gaskiya a da al'amari na rayuwa ba a yin jam'u. Ma'ana kamar yadda Bahaushe yake cewa ba a yin kuɗin goro. Saboda duk duniya abin da yake tafiya abu biyu ne. Akwai mai kyau, akwai ɓatacce. Yauwa, a duk inda kuma kake za ka yi hulɗa da mai kyau, za ka yi hulɗa da akasin haka. To amma mutane galibinsu, su ma mutane, ba zan ce duka ba, galibin mutane ba sa yi mana adalci. Musamman akwai iyayenmu malamai da mutum ɗaya ya yi abu sai ka ji an ce ka ji 'yan fim, jahilan banza. To kuma a cikin sabgan nan masana'anta ce mai faɗi, akwai mutane suna da yawa, ba irin nau'in da babu. Wasu 'ya'yan malamai ne, wasu 'ya'yan masu kuɗi ne, wasu 'ya'yan talakawa ne, wasu ga su nan dai, wasu ma daga wani gurin tafiyayya mai nisa suka kamo hanya suka zo saboda cimma biyan buƙatarsu. Kuma yadda na ce, kowa da irin dalilinsa da ya kawo shi. Wani neman rufin asirinsa, neman kuɗi, wani kuma sha'awar ita ce ta kawo shi. Wani kuma dai yana dai da buƙatar dai a ce gashi a ciki yana yi ɗin. Akwai wata buƙatarsa da yake so ya jingina da wannan ɗin don waccan ta tashi. To kin gani ai ba za a yi jam'u gaba ɗaya a ce duk mutane jahilai ba. Fi sabilillahi. Saboda haka mutum ɗaya idan yi abu sai a haɗa ku gaba ɗaya a ce jahilan banza. Shikenan rubutaccen al'amari ya hau kanka, alƙalamin ƙudura ya riga ya yi rubutu a kanka, kana da abinci a cikin wannan harkar, duk malantarka, duk iya menene ɗinka, ai baka isa ka tada wannan rubutaccen al'amarin da yake kanka ba. Shikenan saboda ka shigo wannan harkar, shikenan sai ya zama duk abin da ka sani ya tahi a banza, ka tahi ka zama jahili. A dinga yi mana adalci, yan uwa musulmi, yan uwanmu, masoyanmu da waɗanda ma ba ma burge su, da Allah a taimaka a dinga yi mana adalci, a daina yin kuɗin goro. Yanzu kamar ni yadda nake gaya miki, faɗa cewa ni wane ne, wannan wani abu ne kamar an ce ka bari a faɗa. To amma idan ka faɗi wane ne kai, to ƙila za ka samu ɗan sassauci wajen al'amari yadda mutane suke mana hukunci.
wajen hisabi,
Yanzu gaba da baya mahaifiyata yar alƙalai ce, yar sarakuna ce. Mahaifin da ya haife ni har ya koma ga Allah ba shi da wata sana'a, harkan malanta, harkan makaranta, mu ita ta ci da mu, ita ta shayar da mu. Shikenan saboda na tsinci kaina a Hausa Film Industry kuma sai in zama jahila? Fi sabilillahi, a dinga yi mana adalci. Muna godiya da yawa. Idan mun yi kuskure a gaya mana kuskuren mu, mu ajizai ne. Saboda haka mutum ajizi ne, babu wani wanda zai ce wankakke ne tas. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine ya cika 10 cif, amma duk wani bawa tara yake, bai cika 10 ba. Idan an yi kuskure a ce an yi kuskure, sai a gyara.
To Hajiya Zulai, kasancewarki a cikin masana'antar nan har kina da kamfanin da ke da kanki ana cewa Bebeji Film Production. Ya aka yi daga jaruma kika juye kika zama kuma mai kamfani ma har kina iya fim da kanki?
Haka yake, kamar yadda na ɗan baki tarihi a baya cewa na shigo kusan shekaru 20 da suka wuce baya, to tafiyar ba ta nisa ba sai na kasa jurewa, sai na bari. Bayan na je na dama daga Saudiya, sai bana muna Maka, idan muna kallo ga nacin kallo, wallahi a Maka in kika ga yadda ake son Hausa fim ɗin nan sai ki sha mamaki. Muna nacin kallon, muna kallon, na ga mutanen mu nakan ce tab yanzu wa zai koma gida yayi wannan aikin wahala? Ai ni yanzu ko koma ne sai dai in dinga shirya, sai dai in zama producer, in sa kuɗi in dinga yin aikin. To amma Allah da hikimarsa da na dawo sai na ci gaba da wasu harkokina na business. To kuma Rubutaccen dai al'amarin ban yi tunanin zan sake komawa ba. Ashe al'amari ma na baya, ashe da can ba a ma yi komai ba. To sai ga ni tsidin na dawo. To ana nan ana nan, da yake kin san da karsashin wancan abin a zuciyata na ina son in dinga shirya nawa. To kafin ma in fitar da kamfani Bebeji Film Production, na fara yin producing da wani fim ɗina Mai Goro 2013, kamar shekara kusan 10 kenan ko. To amma shi ban yi amfani da kamfani na ba. Daraktan da na ba aikin wannan, Ismail Khalil Ja'yan, shi na danka komai a hannunsa. Amma fim ɗin Mai Goro fim ɗina ne.
To Hajiya Zulai, kasancewar ki cikin masana'antar nan, za a iya cewa da ƙalubale na al'umma. Bayan ga ƙalubale na al'umma, to shin akwai wani scene da aka taɓa baki wanda ke a kanki kin ji ba za ki iya taɓa mantawa da wannan scene ɗin? Ƙila kin sha wahala a cikin scene ɗin ne, ko kuma kina jin shi kamar da gaske kika yi shi?
Gaskiya ne, an yi ayyuka da dama. Wani abun ma zai kwanta maka. Amma alal haƙiƙa akwai fim ɗin Babu Maraya. Babu Maraya an sha kuka. Ɗanmu ne Ali Nuhu yana ƙarami. To ƙaramin ɗan shi ne muka yi acting da shi. Dan sanda aka kawo yaron, ƙanin wata yarinya ne, ita ma tana ɗan ayyuka haka daga Kaduna. Sai aka ce bai taɓa yi ba, shine fim ɗinsa na farko. Na ce kai, ka ce za mu ɗan sha fama da kai ko? Yarinyar nan ta dage, da yake makaranta ce, duk wanda aka matsa zai iya. Wallahi ta dage ba dare ba rana, haka za ka yi, haka za ka yi, ta hana yaron nan sakat. Allah, abin da yaron nan yake kyace ya yi ya fi kala, ya yi ya fi so 10. Ya yi acting sosai, muka zo muka shaƙu da yaron nan da za mu rabu, yaron yana kuka. An sha kuka, wato scene ɗin da ya taɓa zuciyata. Talauci bai yi ba. Allah ka raba mu da talauci.
Amin, amin.
Allah ka raba mu da ƙaƙa na kayi.
Amin, amin.
Ta eja. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri.
Amin.
Addu'o'in da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake yi kenan da neman tsari da talauci, ba kansa yake roƙa ba, mu yake roƙawa. Wato mai gidan baya nan. Ba mu da komai a cikin gidan. Ba ni da lafiya. Yaron nan ya fita da ya rasa yadda zai, ya rasa yadda zai, kawai sai ya nufi wajen mai shayi, sai ya zaro biredi. Ya suro biredin nan, aka kwa biyo shi da gudu, ɓarawo, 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 ɓarawo. Yana faɗowa gida, ya faɗa ɗaki. "Umma, Umma, tashi, tashi ki ci." Ya bani biredi, yana bani ya kuma fito da ya ji ihun waɗanda suka biyo shi, ya kuma babbake ƙofar ɗakin, wai ka a shiga a taɓa masa uwa. Kai! Abin nan ya taɓa zuciya sosai, an yi kuka. Na fito ina daddafawa. Na ce ku yi haƙuri, haba, ko ya sunansa ne ma? Ya za ka irin wannan saboda halin da muke ciki, ka je ka ɗauko kayan mutane, irin tarbiyyar da muka baka kenan. Ya ce ai ni Umma, ko me zan iya yi akan in ga kin tashi kin samu wani abu kin sa a bakin ki. Na fito musu da biredin su, na ce ina mai mamallakin wannan, ku karɓi kayan ku dan Allah, ku yi haƙuri. Babu ce ta ja mana. Sai gashi a cikin waɗanda suka biyo shin da gudu, sai wani yake cewa da mai biredin, na nawa ne biredin naka? 200 ne. Sai ya ciro 200 ya baya, ce ku yi haƙuri ku karɓi biredin nan. Wato na ji a jikina, ni dama ina acting, kawai ni gaske ne. Na ji a jikina irin tashin hankalin da muka shiga. Wallahi daraktan ɗan Jos ne, Abubakar S. Shehu, sai da idanunsa ya ja, ya ce kai, wani abin akwai taɓa zuciya. Bayan sun tafi sai muka dawo ɗaki muka zauna, ina kuka, yaron yana share min hawaye. Ki haƙuri Umma, in dai wannan abin ne ya ɓata miki rai. Na ce kai alƙawari ba za ka ƙara ba? Ya ce ba zan ƙara ba. Amma tun da wannan biredin ya zama halal ɗinmu, to ki haƙuri ki ci tun da an biya masu shi. Ina kuka ina ƙara, yaron yana samun biredin a baki. To wannan scene ɗin a gaskiya ya taɓa zuciyata sosai. To bayan shi mun kuma yin makamancinsa a Uku So Uku ne da Musbahu Amfara. Shi ma akwai kuka. To irin wannan abin yana taɓa zuciya sosai. Ina kuma alfahari da irin wannan sina-sinan da ake bani. Ina kuma ƙara godiya ga furodusoshi da daraktoci da suke bani haɗin kai, suke bani abin da ko bayan raina ni babu wani nadama a cikin al'amarin.
Yawancin fina-finanki kikan fito a uwa ta gari, uwa mai tausayi, uwa mai jin kai, ko kuma a ce wacce kishiya take zalunta, ko kuma ba dai ki fiye iya fitowa a irin sinasinan rashin mutunci ko wani abun ba. Shin ke kike zaɓa wa kanki, ko kuma su directors ɗin ne suke ganin cewa kin cancanci wannan role ɗin? Ya abin yake?
Acting ba zaɓe ba ne, kawai labari ne yake kiran mutum. Saboda kayi wancan, kayi wancan, kayi wancan. Amma yanzu daga bisani ai na samu canjin character.
Eh, na ga dama. To in ce ya ake kika tsinci kanki, duba da cewa can kin saba kin fito a tausayi, a ya aka kike rikidewa ki koma mafaɗaciya ki koma, shin wannan bai baki wahala ba?
A ko a can baya ana tsarmawa. Ina yin biliyan sosai, kawai dai saboda wannan ya danne shi ba a cika gane wancan. Ai akwai sammaci da muke zuwa Nijar. Shi kuma shi ma a wannan nake ɗauko haya kila in ce a kashe yarinyar. Sai ‘yata Fati Washa ta ce ita dai sai in ce su je sai sun yi wa yarinyar sun wulaƙanta ta sannan su kashe ta. Sai ita ta ce gaskiya umma ai ya mace ce, ba zan so a wulaƙanta ta ba, gara ma dai su kai. Na ce kira da rufe mun baki, wanda za shi kiyama zafin rana menene, duk abin da za su yi mata ba su je su yi mata mana. To kin ga bayan irin su sammaci na yi ki je kya gani na Halima Atete, shi ma da nake sawa nake azabtar da kishiyata, Allah ya ji kan raina da mutuka raba. Eh, nake zuwa in sa mata magani, ƙarshe bata tsallaka ba, ɗana yake zuwa ya tsallaka. Ƙaramin ɗana daga bisani shi yake girma ya zama Adam A Zango. To shine nake cewa ina leƙowa na gan shi a ɗakin ta ya buɗe randa. Na ce kai, me kai ka ɗakin ta? Ruwa zan sha. Na ce ba ga ruwa a ɗakin ai na to ya fi sanyi. Na ce amma baka da mutunci, ka tsallaka nan gurin me a nan ɗin? Na ce ka tsallaka? Ya ce na tsallaka mana. Na ce inna lillahi, ka kashe ni. To tun a can bayan duk irin waɗannan ɗin ana ɗan yin su, amma da yake wannan ɗin ya danne kuma kamar kalar ta kin san kalar tausayi ce baiwa Allah.
Kuma shi ne Zan ce shin wancan karaktan da kike ɗaukowa, tunda zan iya cewa na zahirin ki ne wancan ne. To shi zuwa kike ki koya ko kuma ya kike, kina shan wahala wajen juyewa?
Wallahi ba wani wahala, acting ne ai. Duk yadda aka ce kai kawai za ka yi. Wallahi ba wani wahala.
To Mama Zulai, zan iya cewa ko kuma in ce a yanzu wane scene ne wanda ke da kanki idan kika tuna cewa ni na fito a matsayi kaza kina alfahari da wannan scene ɗin bayan wancan na tausayin da kika ji? To wannan wanda zaki ce alhamdulillahi ko yanzu masana'antar nan masha Allah.
Bayan da zan sake koma miki, akwai fim shi ma na 'yan Jos ne na su Haruna Talle Mai Fata. Giwa ƙarfe. Wato giwa ƙarfe lalle dole mai mulki ba zai so ya sauka daga kan mulki ba. Dole a yi masifa akan mulki. Yana sa wata irin izza da nake so a matar sarki na fito. Nake tahowa ina takowa fada sun dafo bayana, ranki ya daɗe, takawa ki lafiya. Wato sai na ji kamar gaske kawai sarautar ta zo kaina. Na ce iko sai Allah. Na ce lalle dole a so mulki. To wannan shi ma na ji daɗinsa gaskiya. Na ji daɗinsa, ina alfahari da wannan fim Giwar Ƙarfe gaskiya. Na zo na tsaya nake wani kirari. Nake kin san ni 'yar sarki ce, jikar sarki kuma matar sarki. Kuma nan ba da daɗewa ba ɗana shi zai zama sarki a masarautar Mai Fata, in zama ni ce wato mai babban ɗaki. To irin wannan gaskiyar magana.
To bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora.
Masha Allah.
To masu kallon mu, ga dai tattaunawa na muna yi da Hajiya ko kuma mu ce Mama Zulai Bebeji. Ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora. Masu kallo, barkanmu da dawowa inda muke tattaunawa da Hajiya Zulai Bebeji. Za mu ɗora. Za mu iya cewa kin yi sina-sinai, a yanzu za ki iya ƙirga adadin fina-finan da kika yi?
Gaskiya ba zan iya irga su ba, saboda ko a dawowa ta daga 2011 zuwa 15, a lokacin bayan mun yi fim ɗin Wani Gari, to a bayan takardar script ɗin Wani Gari na yi ta sawa duk wanda ne zan sa, duk wanda ne zan sa. Daga 11 zuwa 15 Na tsaya a 120 daga 15, 150 daga 15 kuma zuwa yanzu ni ban ƙara aje wani record ba. Daga 15 zuwa yanzu ban ƙara aje wani record ba. Daga 11 zuwa 15 na aje record ɗin fim 150. To daga 15 kuma zuwa yanzu ba wani record da na aje gaskiya. Saboda haka kin ga ban isa in lissafa su ba.
Sun yi yawa kenan. To shin akwai wani fim, akwai wani alfarma da masana'antar nan ita ta yi miki wanda zaki ce wannan masana'antar ta yi min ne kasancewa ta wance a cikin masana'antar, ba wai ta kasancewa ta Hajiya Zulai ba?
Kwarai da gaske, ai harkar fim akwai alfarma. Akwai gurare da dama wanda idan a matsayinka ne yadda kake baka isa ka je gurin an saurare ka ba. Amma sanadin fuskarka an san ka, saboda wani kawai yana duba a wance ce ai ta shigo ta shigo. To babban abin da nake ƙara alfahari da shi, karatun 'yata. Lokacin za ta shiga School of Hygiene bayan ta gama secondary. To ba mu ankara ba an gama sai da fom. To albarkacin fim, wani yaron mu dama da nake gaya masa, sai muka haɗu da shi, na ce wallahi kaga na zo neman wa Maryam fom amma ba mu samu ba. Sai ce in Allah da ni zan kawo mata fom. Da ya karɓo fom ɗin ya kawo mata, sai ya zama ta sami abin nan ɗinta complimentary ne. To duk abin da za ta yi, kwas ɗin da ta ɗauka shi ta duk abin da za a yi a cikin alfarma ta yi shi ta gama a matsayinta na 'yar jaruma Hajiya Zulai. To ina godiya kuma na ji daɗi, ina alfahari da wannan.
To za mu iya cewa Hajiya, cikin masana'antar nan, shin akwai wani abu da zaki ce kin ji dama baki kasance daga cikin masana'antar ba? Shin akwai wani lamari da ya riske ki wanda ke baki ji daɗinsa ba kwata-kwata?
To ni falillahi alhamdu gaskiya ni bai riske ni ba, amma dai yana riskar mu gaba ɗaya. Saboda wake ɗayan da ake cewa shi yake ɓata gari, wani ne zai tsokalo wani abu da a haɗa mu sai a ce duk mu ne. To wannan abin yana sa kana jin wani nadama, kana jin ba daɗi. Amma ni akan kaina wani abu ne bai taɓa samu na wanda zan yi nadama ba saboda ko in yi wani regretting akan harkar fim. Eh to amma dai irin abin da yake samun ƴan uwanmu, wani ya jangwalo a haɗa mu duk ai mana. To wannan abin shine kawai yake ɗan sa ni nake jin ba daɗi.
To kafin tabarmar shirin ta naɗe, zan iya cewa a yanzu wane acting ne wanda kike sha'awa baki yi shi a baya ba, ki ce kina sha'awar wannan acting ɗin ni ma na yi shi nan gaba?
To falillahi alhamdu, da abin da ya kamata a yi an yi.
An fito a mafaɗaciya.
Yawwa, Mai surkulle da sirdabar da shiga da fita da kulumboto da neman asiri da su makirci a kuntatawa kishiya, duk wannan abin an yi shi.
an yi.
Amma eh to kamar irin an ƙulla makircin ko an zama an abin ya dawo wa mutum, an zama ko an yi hauka ko an yi wani abin nan, wannan ban yi shi ba. To ban san yadda al'amarin zai kasance ba tunda ba a gama ba.
Idan za a yi kenan za ki iya magoya baya su biyo baya, Hajiya Zulai za ta rikide kenan.
To ya za a yi a aiki ne, wai da a cikin aiki ne amari ɗan ƙodago.
Gaskiya. Ga ki a shirin Kannywood a yau na gidan talabijin na Tozali TV, wanda saƙo zaki tura wa magoya bayan ki?
To masoya masu ƙaunar mu, masu bibiyar al'amuranmu, ba abin da za mu ce da ku sai godiya da fatan alkhairi. Kamar yadda na faɗa, ina ƙara jaddadawa da Allah a rinƙa yi mana uzuri idan an ga abin da bai kamata ba na kuskure a gaya mana. Mu ajizai ne, sai mu gyara. Muna alfahari da ku masu ƙaunar mu. Mun gode.
Ba wani saƙon acting da za a yi wanda za a tuna Mama Zulai ce?
To shi ne dai muke kan ƙadaminsa, gashi nan muna ta yi, kuma na manta ma ni a kamfani na akwai fim ɗina Attajira, ban ma faɗe shi ba. In aka tambaye ni duk fina-finan da ne wanne na fi so, nakan ce Attajira, domin so so ne son kai yafi. Fim ɗina ne da kan shi da a kansa na fara buɗe kamfani, kafin shi na yi fina-finai sun kai uku a baya. Amma yawwa, akan Attajira ne na buɗe masa kamfani, na yi rijista ne fim ɗina, na yi copyright ne, duk abin da ya kamata a yi a shi ne zirga-zirga. Saboda haka ina son Attajira.
To masha Allah. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Hajiya Zulai Bebeji, wacce aka fi sani da Mama Zulai. Ku biyo mu a wani makon domin ganin mu ɗauke da wani ko wata jarumar daga cikin masana'antar ta Kannywood.
Mama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai ki gida lafiya.
Masha Allah, salamu alaikum.
To, a madadin abokanan aikina da suka taimaka min wajen ganin shirin ya zo gare ku ne, Hafsat Ibrahim nake cewa ku kasance da mu a wani makon. Bisalam.